Yanzu kuma sai a saurari cikakkun labaran duniya.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanunsu. Sojoji masu juyin mulki a Jamhuriyar Nijar sun nemi taimakon rundunar Wagner na ƙasar Rasha. Gwamnatin ƙasar Ukraine ta gabatar da buƙatu 10 na kawo ƙarshen yaƙi tsakaninta da ƙasar Rasha a birnin Jidda. Sannan za ku ji cewa shugaban ƙasar Algeria ya bayyana cewa yaƙi a ƙasar Niger barazana ce ga ƙasarsa. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sojoji masu juyin mulki a Jamhuriyar Niger sun nemi taimakon rundunar Wagner ta ƙasar Rasha don fuskantar barazanar dakarun ƙungiyar ƙasashen ECOWAS idan sun yi ƙoƙarin farwa ƙasar da yaƙi don mai da tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Shafin yanar gizo na labarai Arab News ya nakalto wani jami'in sojojin da suka yi juyin mulkin, Zanar Salifu Mudi, yana faɗar haka a ziyarar da ya kai ƙasar Mali wacce take makwabtaka da Jamhuriyar Niger. Labarin ya ƙara da cewa dakarun Wagner dai sun daɗe suna aiki na tabbatar da tsaro a ƙasar ta Mali, kuma mai yiwuwa daga nan suna iya kai ɗauki wa sojoji masu juyin mulki a Jamhuriyar ta Niger idan sojojin ECOWAS sun yi ƙoƙarin ƙwace iko daga hannunsu. Tun lokacin da aka yi wa shugaba Bazoum Muhammad juyin mulki kimani mako guda kenan, mutanen ƙasar Niger suke cikin zaman ɗarɗar. Wasu suna goyon bayan sojoji masu juyin mulki, suna kuma ɗaga tutar ƙasar Rasha, suna ƙona ta ƙasar Faransa, a yayin da wasu kuma suke ganin bai kamata ƙasar ta fice daga tsarin demokradiyya ba. Tuni dai ƙasashen ECOWAS suka ɗora wa Jamhuriyar Nijar takunkuman tattalin arziki wa'anda a halin yanzu suka ƙara matsalolin da mutanen ƙasar suke ciki. Gwamnatin ƙasar Ukraine ta gabatar da sharuɗa har 10 don kawo ƙarshen yaƙi tsakaninta da ƙasar Rasha a taron kwanaki 2 da ake gudanarwa a birnin Jidda na ƙasar Saudiya don kawo ƙarshen yaƙin. Shafin labarai na yanar gizo Arab News na ƙasar Saudiya ya bayyana cewa manya-manyan jami'an gwamnatocin ƙasashe kimanin 40 ne suke halartar taron na Jidda, daga cike da wakilan ƙasashen Amurka da kuma China, wanda suke fatan za su kai ga fahimtar juna da ƙasar Rasha don kawo ƙarshen zubar da jini a ƙasashen biyu. Wasu kafafen yada labarai sun bayyana cewa ƙasashe da dama wanda suke halartar taron sun amince da buƙatu ko kuma dai sharuɗan ƙasar Ukraine na kawo ƙarshen yaƙin. Taron na kwanaki 2 dai yana daga cikin ƙoƙarin da ƙasar Ukraine take yi na samun goyon bayan ƙasashe daga wasu nahiyoyin duniya banda ƙasashen Turai da kuma Amurka. A cikin sharuɗan dai akwai buƙatar ƙasar Rasha ta janye sojojinta daga yankunan ƙasar Ukraine da ta mamaye tun farkon yaƙin. A cikin watan Mayun da ya gabata ma dai shugaba Zelensky ya halarci taron ƙasashen Larabawa karo na 32 da aka gudanar a birnin Jidda, inda ya gabatar da buƙatar goyon baya daga wa'annan ƙasashe. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta goyon bayan yaƙi a ƙasar Niger saboda mai da tsohon shugaban ƙasar Bazoum Muhammad kan kujerar shugabancin ƙasar. Ya kuma ƙara da cewa duk wani aikin soja a ƙasar Niger barazana ce kai tsaye ga ƙasar Algeria. Shugaban ya bayyana cewa hanyar tattaunawa ce kaɗai tafi dacewa da matsalar juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Niger. Idan kuma an shigar da aikin soje a matsalar, to kuwa abubuwa da dama za su rikice a yankin da kuma ƙasashen da suke makwabtaka da ƙasar ta Nijar, musamman ƙasar Algeria. Shugaban ya kammala da cewa aikin soja a ƙasashen duniya da dama da aka sami irin wannan matsaloli ba su warware matsalolin ba. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buƙaci kamfanonin ƙera makamai a ƙasar su ƙara yawan makaman da suke ƙerawa. Tashar talabijin ta Almayadin ta ƙasar Lebanon ta nakaltar shugaban yana faɗar haka lokacin da ya kai ziyara a manya-manyan kamfanonin ƙera makamai na ƙasar, kamar yadda kafafen yada labarai na ƙasar Koriya ta Arewa suka bayyana.
Labarin ya kara da cewa shugaban ya yi wannan rangadin ne bayan kammala taron baje kolin sabbin makaman da ƙasar ta samar tare da halartar jami'an gwamnatocin ƙasashen Rasha da kuma China a makon da ya gabata. Makaman da aka baje kolin su a taron na makon da ya gabata dai sun hada da makamai masu linzami wa'anda kuma suke iya keta nahiyoyi da kuma jiragen yaƙi wa'anda ake sarrafa su daga nesa. Kamfanin dillancin labaran Koriya ta Arewa ya bayyana cewa shugaban ya kai ziyarar ganin ido a kamfanonin kera injunan jiragen yaƙi wa'anda ake sarrafa su daga nesa. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniyan kenan.